Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Hamza Dogo Ɗandago. Ni producer ne a Kannywood. Ko in ce muku ni film maker ne. Kuma a wannan kamfani ni abin da zan ce ma komai da ruwanka ne a wannan kamfani, saboda ina shiga ofis ɗin kowa. Amma a wannan mataki na yanzu, duk wani jarumi da zai zo wannan fim na Garwashi, inda an fara wasa ko kuma kafin a fara aiki ma, ni zan dinga communication da su ranar kaza. In an ware schedule, ni zan gaya musu ga ranar da za aka ware, ranar da za ka shigo location mu fara yi da kai. To kaga ni ina shiga wannan ɗin kuma in aka zo ranar, kowane jarumi zan kira shi ne daga ya zo location. Idan aka zo, to ne handing over da su production manager da director, duk ne musu handing over da su. Kawai ni aiki, kawai su soma aiki. Amma kullum ni ne zan tattara wayannan jaruman insha Allah.
Aure daraja ne, aure.
Eh, gaskiya ina samun ƙalubale da yawa. Eh to, ƙalubale kamar kaga idan Allah ya sa halin jarumanmu ne irin wannan, da daddare za ka gaya musu gobe muna da aiki da ku ƙarfe 8 na safe. To in 8 ɗin ta yi, wallahi sai 9 ma ta yi, mutum wai sai ka kira shi ka ji wai bacci yake. Kaga schedule ɗin da aka yi, kaga zai fara karyewa saboda ƙalubale. Wannan ƙalubale ne ma babba, saboda zaka kana tunani kai ka gaya masa 8 ya kamata ya gan shi a wuri, amma ba zai zo ba. Kai kaga daga lokacin da safen nan na fara samun ƙalubale da kan kiran jarumai kenan.
Ta zafi yana da
Eh to, gaskiya da bambanci da sauran ayyuka da muke yi a kan sauran wannan, saboda shi wannan Garwashi kamar ya ci sunansa, yana garwashin ne.
Wanda gida ne ake yunkurin kisan kan?
Nan ne, yallaɓai.
Nan ne?
Wasu mata ne biyu suka shiga nan wajen, suke cewa duk waɗanda suke cikin gidan nan wallahi sai sun kona su. Na gansu a fusace, ni kuma na ga ba zan iya kyalewa ba, gwanda in kira ku. Yawwa.
Ok, Idris! Shiga ki fito mana da su, in sun ki za mu shigo da kanmu.
Bari ma in kwankwasa. Zubi, mu buɗe, ga 'yan sanda nan na ɗebo.
Gashi yanzu a zo gaba ɗayan ku a tafi da ku.
Gaddafi, kaga ka shiga cikin ɗaki dan babu kai a cikin wannan kes ɗin.
Na rantse da Allah sai an tafi da shi. Har da shi waye da ke.
To sai ki sa a tafi da shi ɗin. In an zo sai ki sa a tafi da shi.
Za ki gani.
Ina ango zaki ce da ni a kes nan, ni ba abin da ya haɗa ni.
Matsa, kaga ka shiga ɗaki, matsa zan fita.
Da kwalawa sai gudu.
Wuƙa zan sai na nuna ka.
Ku buɗe, ga 'yan sanda nan Zubaida, na ɗebo muku 'yan sanda. Zubi.
Kin shiga uku da ake dukan mu ba kina kallo ba.
Kamar mahauka ta miƙo mai ko?
A haka zan faɗa musu, bari su.
To, sannun ku iyayen shari'a, na ta ɗauko wuƙa.
Za ki gani. Yawwa, yawwa, sanda zuwa ofisa, sannunku. Ga su nan dukan tsiya suka yi mana, kashe mu suka yi ƙoƙarin yi, suka rufe mu a cikin gidan nan.
Ƙarya suke yi ofisa, su suka shigo har cikin gidan mu suka takale mu da bala'i.
Saboda daga inda na fara gaya ma tun farko, na ce idan tun daga fara shirye-shiryen wannan fim ɗin, wallahi in aka fara shi aka sa date ɗin da za mu fara pre-production ma, wallahi hankalin kowa ba zai kwanta ba. Hankali na ƙalubale na fara, saboda yaushe ne za mu zauna, in aka zo za a shiru, za a kirawo sauran ma'aikata, sannan su jaruman da na fara gaya ma, saboda duk ranar da zaka gaya mutum ranar kaza za mu fara yi, to zaka su dinga kiran ka ma kafin lokacin aka fitar da su. Amma ranar ma in ta zo ka dinga kiran mutum kenan, wane zo, wane zo, wane zo. To daga lokacin da
Ji mana. Dan fito Allah maka wani.
Garwashi, garwashi.
Eh, wannan wani irin hauka ne zaka zo kana dukan ma mutane mota?
Wannan gwangwanin motar naka, wani motar kirki ne ka zo kana cewa wai ana dukan maka mota?
Kai ne kake ganin ta gwangwani, wannan ni mota ce a gare ni saboda da haƙƙina na siya da halak.
To mu okay, mun kana so ka ce mu ba halak muke ci ba kenan?
Ban sani ba, me kake so ka gaya mana?
Wannan wata motar kirki ce ka zo kana wani kuri da wata mota?
Wai kai ya za a yi ka zo kana yin maganganu irin waɗanne? Wai kai ka san wace ce Asma'u a wajena? Asma'u mace ce wadda ni ne zan aure ta, in baka sani baka sani. Ka daina zuwa nan kana mun shashanci, ka gane?
Ni za ka ka ce shashanci?
An gaya maka shashanci da kyau.
To daga lokacin da ya bambanta da sauran gaskiya, saboda shi garwashin garwashi.
Ta zafi.
Kai, ai sanan da suke bani wahala sai gidan Malam Sani, saboda gidan Malam Sani Duk waɗannan katafarin yaran nan da ake kawo na 'ya'yan Malam Sani, wannan ƙananan, kun san yadda yara suke.
Tunda ba su ne suka kore ki ba.
Wallahi shine sun ɗin da saboda da safe da sassafe zan tashi, sai na je kuma gidajensu, kowanne yaran da ake ɗauko su, kowanne gidansu da bambanci. Sai na je gidansu wancan, na je gidansu wancan yaron, wancan ba a yi mai wanka ba. Kun san yaro dole sai ya karya sannan za a fito da shi da sassafe za a fito. To wannan arranging ɗin wannan yaran shi yake fara bani matsala, saboda tashi sannan in fito in zo kuma in kasa wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wancan da ya kuka, tunda kun san halin ƙananan yara.
Hakkin aure a kyala matar.
Kai, ai shi labarin ne in ka fuskance shi sai ka rasa ta ita marubuciyar ce ingantaccen marubuciya, saboda in dai kuka ka doshi nan ka zai tafi nan gurin, sai ya ga ta can ta bullo ta wani gurin, sai ka rasa ta ina to makaman ma take.
Minahici. Wallahi tallahi minahici. Karima, tun da kike cikin gidan ga, akwai radda kin ka taɓa tambaya ta za ki shiga cikin shiya ko akwai lalura kina son ki tai? Ba sai dai kawai kai niyya ki ɗauki gyalanki ki laga ki kama hanya ba sai dai.
To kaga tana yin ƙoƙari kenan ita marubuciyar, wato Fauziya D Suleiman. To a sunana Hamza Dogo Ɗan Dago, a ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka. Na gode.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.